Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-singin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai a antaya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Hanan, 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 Hanan. Mun sani Rabu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne, mai gafarar duk zunubi ne, duk ƙaddarar mai tana gunsa ne, yadda ya tsara hakan za a yi, sai ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa Hanan. Hanan, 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 Hanan. Hanan, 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 Hanan. Mun sani Rabu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne, mai gafarar duk zunubi ne, duk ƙaddarar mai tana gunsa ne, yadda ya tsara hakan za a yi, sai ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa Hanan. Hanan, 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 Hanan.
Hanan. Hanan. Hanan. Ke!
Na Umma.
Ha! Haba Hanan. Me yasa wai ba za ki cire damuwa a cikin zuciyarki ba ne? So ke sai kin haifar wa da kanki matsala?
To Umma, ni yaya zan yi? Wallahi na gaji da wannan zaman haka. Ya ishe ni, Umma.
Ki haƙuri Hanan. Allah ya san da mu kuma shine zai mana maganin wannan matsala. Amma bai kamata ki riƙa saka damuwa a cikin zuciyarki ba.
To Umma, insha Allahu zan cire wannan damuwa akan hakan.
Kin ga yanzu tunda masu gidan nan da suka ba mu muke zaune suna da bikin yarsu da za a fara gobe. To shine yasa na shirya zan tafi, kin dai sani sarai dama na gaya miki, tunda kuma ɗinkin bikin nan sun yi mana mu ma. Zan je ne yanzu in je tunda gobe za a fara, kin ga dole za a samu abubuwan da za a yi in kakkama musu yan ayyukan da za a yi kafin goben ko? Yawwa, ki shiga ciki akwai sauran tsaki yana nan a kicin, ki ɗauka ko ɗan malele ne ki ci.
Ya so da daddare in zan dawo da magariba, abin da na samu, tunda dai na san ai Hajjiya za ta zuba min abinci in taho da shi, sai in taho miki da shi ko?
Yana Allah ya kiyaye, sai kin dawo.
To sai na dawo.
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, Hanan, Hanan. Mun sani rabu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne.
Haƙuri zami. Ba mu muke da ikon tsara wa kanmu rayuwa ba. Allah shi yake da ikon tsara mana rayuwa. Saboda haka haƙuri zaki.
Haba Suleiman. Ka san idan baka yi gaggawan taron iyayena da maganan aurenmu ba, ka san komai zai iya faruwa? Za su iya zaɓa mun ga wanda zuciyarsu ya ɗauka, ni kuma gaskiya ba zan so haka ba.
Zan yi duk yadda zan yi gurin ganin cewa soyayyar mu bata samu rauni ko dai da misƙala zarratin ba.
Ka tabbata?
Ƙwarai da gaske, wannan abin da nake gaya miki har zuciyata ne.
To sai ka yi gaggawan ɗauka ta a matsayin amaryarka ka kai ni gidanka. Yin hakan ne zai sa zuciyata nutsuwa kuma in tabbatar ka riƙe ni kamar yadda na riƙe ka.
To Allah ya tabbatar da hakan.
Amin ya rabbi, Allah sa mu dace.
Amin.
Gaskiya Alhaji Bala, ni na gaji da saɓon nan da muke. Na gaji. Neman matan nan ya gundure ni, ya ishe ni. Wallahi kaga da matan nan ta amince na ƙara auren nan, da duk wannan tunanin ma ba zai zo ya dinga damuna ba. Amma gaskiya na gaji.
Bari in maka wata magana. Ba wani abu ne ita ta jawo duk abin da ya faru, abin da kai wallahi akan ta.
Ita ce mana. Ita ce mana, ina mata magana aure wallahi yanzu zaka ga har durƙusawa za ta yi a lokacin ne take min ladabi. Alhaji ni meye ba na yi maka kaza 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 kaza, amma ina mai tabbatar maka da cewa tun kafin in farka a bacci matan nan take tafiya aiki da asuba, kuma ba ita take dawowa ba sai tsakar dare. A matsayina na namiji.
To bari ga maka wani magana. Ba ta wannan ɓangaren ma. Kar ka manta ba, da yawa mutane sai su ce ba sa son auren mata masu aiki. Irin wannan halin su suke gudu. Sai su ɗauka duk iri ɗaya ne. Ba iri ɗaya ba ne. Wanda ta jawo kanta shi haka take ko a ina. Saboda haka kaga ita ta jaza maka duk wannan ɓannan da kake yi a gari. Eh?
Ka gane ni gaskiya duk yadda za a yi zan yi aure na kawai in huta, don wallahi wannan sabon Allah da nake na ni gaskiya abin ya yana damu.
Ba a ce da kai ba haka ba. Ba a ce da kai ba haka ba. Kuma ni ba zan tura ka wani abin da ba abin asha ba. Yadda kake magidanci, matan nan taka ce. Ka faɗa ta ƙi ji, ka faɗa ta ƙi ji. To wanda ya ƙi ji kuwa wallahi wallahi ba zai ƙi gani ba. Kwanta da hankalinka. Ba so ka riga da hankalinka akan wannan. Kwanta da ba dai aure ba ta so ba.
Eh.
To kada uwa ƙarshe ta kawo ta duk gidan kai fantsami. Bi ta haka. Bi ta haka.
Eh.
Ina gaya maka wallahi wallahi idan kai saki a gidan nan kai za ka yi shara, an zo same ka da shara a gidan nan.
Allah Allah ya To yanzu tsaya, menene shawararka?
Ayo haka ne mana. A shawara ɗora inda aka tsaya. Wata da hankalinka kana gida ai an ce randa na ɗaka take samun ruwa ko har ma mai sanyi ko. Da Allah ni ba na sa ido.
Malam Malam Bala, malam tsaya da saura, saban Allah ne ya kamata ne.
Ina maka magana ni ban ce ka yi ba, amma kai abin da maka daɗi. Tashi mu tafi don Allah mu je mu san kofi mu sha wannan ban je ba zabi. Kai ka dafa hada?
Hmm?
Kai ka dafa shayin ne?
Ta tafi. Wannan tun na jiya ne a flax.
Na
To ya za a yi?
ai in ga maka kai kaga. In ma mun je.
Mun sani rabu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne.
In tambaye ki mana Halima.
Ina jin ka. Sai dai bana buƙatar jin kalma ɗaya wacce take da alaƙa da aure, saboda ka riga ka gaya min kuma na ce bana ra'ayi, ban amince ba. Ina sauraron ka.
Wa ya gaya miki cewa zancen aure nake so mi da ke? Ni so nake in tambaye ki, na ganki a gida baki fita aiki ba, lafiya? Abin da nake so in tambaya kenan.
Ban gane ka ganni a gida ba. Yau wace rana? Dama ina zuwa ofis ranar Sunday?
To ya haƙuri 'yar Monday zuwa Friday. Ai na manta ne. Ai haƙuri.
Kana sanar da abu da gangan sai ka tambayi mutum kawai saboda ka wahal da shi ko? To bari ka ji Alhaji. Ko ma me za ka faɗa sai dai ka faɗa. Yauwa. Aure ne dai na faɗa ba za a yi min shi a nan gidan ba, babu yadda ta isa ta shigo min gidan nan.
Ni da gidana, amma da matar gidan, da abincin gidan, da murmushin matar gidan, duk sun fi ƙarfi na. Matar da za ta tafi aiki ba za ta dawo ba sai tsakar dare, wani lokacin ma ta je ta kwana a can. Shine na ballo magana aure take fushi da ni. A yi mu gani. Alaikum. Yau kuma? Me yasa ba za ki zauna ba?
Wata alfarma na zo nema wurin fatan za a duba.
To ina jin ki.
Alhaji, ina so ka yi min izini don Allah in nemi 'yar aiki. Aiki ya yi min yawa a gidan nan. Idan na tafi ofis in dawo late, sannan kuma ga ayyukan gida. Ayyukan sun min yawa.
Maganar 'yar aikin ne shine ni sai na nemo miki? Ke me zai sa ba za ki nemo ta da hannunki ba?
Wannan ba matsala ba ne in dai ka yi min izini.
Na miki izini ki nemo ta tunda ke za ki biya ta. Ai ni ma ma'aikaci ne.
Sai alfarma ta biyu.
Ba komai. Wallahi duk ladabin ki sai na ƙara aure. Eh,
Sai ka kama ka nuna duk yadda abin ke tafiya. Ka gani? Komi ka sani a sanin ake yin shi. A sanin ake yin shi kuma gani ba.
Eh, haka.
Eh. Sai ta baka yaya.
Ka ji irin shakar da na ji kuwa? Wallahi da kaina na saduda na zubar da makamaina. Ni abin da na yi la'akari da shi a zamanin nan namu, mata so suke su karar da maza kakkaf.
Ba haka ba ne, kowace da irin nata tsarin. Kurum. Kawai da ta ganka ne kawai za ta cika da yaƙi, kawai ta ce mu da yaƙi gaba ɗaya ce. Wallahi in ka ba da ka ba duk abin da kai da kuma ka ba da maza. Kai da Allah. Kaman kai.
Idan kana wajen ka ga abin da ya faru, kai ma dole ka saduda. Kai ni fa dama can ina da niyyar barin wannan abubuwan da nake.
Kai ƙwarai kuwa.
Ni wannan saɓon da nake na bi wannan yarinyar, bi wannan matar, ni ya ishe ni fa. Ya ishe ni gaskiya, gwanda in haƙura da yadda matata take mun wulaƙanci, ta fita da asuba ta tafi aiki sai tsakar dare.
Ka bai ba. Ka bai ba. A ba zai yi wannan ba zai yi ba. Ni ji da wancan magana. Na farko dai ɓanna ka an daɗe ana yi. Sai dai Allah ta tara kawai dai ya yafi.
Eh, haka ne.
Kuma kai haƙuri wai mace ta fita daga safe sai da asuba ta dawo ko da dare ta dawo, shine fa ban yarda da shi ba.
Eh, eh.
Ai nan kuma an sake tafi wata saba. Ka buɗe wata hanya da lasir ɗinta ko ciki ta zo da shi gida da takardanta a hannu na rijista ka buga stamfi kai ne. Kai da Allah gudu a gaba da mutane. Za ka ɗauki takalma ka je karate ba gaira ba ɗan dalili ga tafiya a gaba. Kai wallahi abokin ɗan da kwankanwa wallahi ba zai rasa kora ba.
Eh, ba zai rasa ba. Eh, ba a fatan ta yi jini.
Ha! Yau dole ta yi ran da duk aka ce a kankare shi a sa magani a dole ko jini ya fita. Kora na warkewa ne ba jini bai fita ba.
Haka ne.
Kai kana wannan magana da Allah kai kaga ka shirya in za ka shirya.
A'a, zo zo ka duk irin maganganun nan da kake mun ma kai ma fa kasa ƙara auren nan fa kai.
Kada
Yi mana.
Ni da kace maka ka kasa ƙara aure.
Ƙwarai kuwa.
To ko yanzu ko gobe na ga dama zan yi aure na. Ai ba ta kuka ka taba jin kuka mace mata ta. Kada.
Karfe nawa yanzu?
10 saura. Alhaji, kai haƙuri don Allah. Wallahi yanayin aiki ne yawa. Ba a san raina na bari har wuri ya ƙure ba, kuma mun riga mun fara aikin ceton rayukan jama'a, kaga ba na bari in taho ba.
Ku ba ku da lokacin ceto jama'a ne sai tsakar dare? Sai ƙarfe 11, 12 na dare. Saboda me? Sannan kuma idan na yi magana aure a gidan nan, ke kike fara complain, kike cewa ba kya so.
Ka yi wa Allah, don Allah ka rufa min asiri Alhaji, don Allah. Alhaji, ka bar maganar auren nan, wallahi ina ƙoƙarin kiyayewa kuma insha Allah zan ƙara yi, don Allah ka yi haƙuri Alhaji. Don Allah, yanayin aikin ne wallahi, ba daga ni ba ne. Ka yi haƙuri don Allah Alhaji.
Na ji.
Ka ci abinci?
Ai na zan iya cin abinci ba kya nan.
To shi ke na yi haƙuri, mu je ciki, zan ɗan yi shirya maka wani abu mai ɗan sauƙi yanzu ka ci kafin ka kwanta, yi haƙuri. Mu je ciki.
Ki sa ni a gaba kuma kenan.
Haba, ka huce.
Ki shige na ce.
Daɗi na da ka in borin ka ya tashi wallahi sai a hankali. Na dai ba da
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, Hanan, Hanan. Mun
Wallahi mun sha hanya kan baki ji ba ciwon jiki yadda kika san ni na goyo mota ba ita ta ɗauko ba, wai dan ma motar gida ce. Kai, tafiya yaƙin azaba.
Hanan! Hanan! Kika hajiya ruwa mana. Haba. Kuma a ce har sai an gaya maka ma an ce kai ai ka san abin da ya kamata.
Ina yini? Lafiya lau. Yan mata lafiya lau, lafiya kalau Hannatu, ya karatu?
Alhamdulillah.
To sannu ko? Yan mata.
Na'am.
Lafiya. Daga yarinya a gida, ina makarantar?
Wallahi hajiya tana zuwa makarantar, sun dan samu hutu ne kuma kafin su koma jaraba amma za su fara.
To yanzu zaman gida kake bata komai? Allah hajiya. Ah, ai ko ina ganin da zai yiwu hajiya da kin bani ita na tafi da ita. Wallahi kin ga bani da yar aiki, aiki yayi min yawa a gida. Ta sai ta dan taimaka min tunda kin ga ita ai iyata ce, sai ta taimaka mini in ya so in wata ya kare sai in dinga maimakon haka nan din sai in dinga bata abin da ya kamata a dinga bayarwa, kin gani ai ayi wani abin da shi ko?
Haba hajiya. Wallahi kin ga zaman ma da take yi din da bakinta take gaya min tace ta gaji da zaman haka. Amma kuma hajiya me ka zancen biya a tsakaninmu? Ha.
A to ai saboda sha'anin karatu ma a rage wani abin ai.
Haba hajiya, ai kin fi ƙarfin nan. Haba, haba. Ai yanzu mun riga mun zama ɗaya. Sai dai a ce Allah ya bar zumunci. Eh, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara arziki. Kar Allah ya gaji sheku.
Amin ya Allah.
Gode fa.
Amin amin. Ba komai wallahi, ba yi wa kai ne ai.
Ki sani cewa Hanan, wannan tafiyar da zaki.
Hanan, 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 Hanan.
Hanan. Duk da dai Na fi kowa sanin halinki. To amma shi ɗan adam kowane lokaci yana iya canza a rayuwa. Kin dai ga matan nan ba wani abu ne ya haɗa mu da su ba. Zumunci ne da mutunci sai maƙwabtaka. Don Allah ki riƙe amana. Ki riƙe amana. Idan ba a baki ba kar ki ɗauka hana. Banda munafunci, banda gulma da kinibibi, abin da babu ruwanka ka sa ido kai kallo. Kuma dan Allah banda ƙazanta. Kin ji ko?
Insha Allah Umma, zan kiyaye duk abin da zai kawo matsala tsakanina da Hajiya.
To na gode. Sai magana jarabawa. Na gaya mata. Idan lokaci yayi za a faɗa sai ki dawo ki zo ki. In ya so sai ki koma. Idan Allah ya sa sakamakon ya fito kuma sai a kai muku a sama miki wata a can.
To Umma, na gode, na san zan tafi su Nana ba za su dawo ba. Dan Allah in sun dawo Umma ki gaishe su, ki ce musu na wuce.
To zan gaya mata. Ki kula da Allah. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Amin Umma.
Mu je in raka ki bakin ƙofa, tana da waje suna jiran ki.
Hanan, Hanan, Hanan.
Hajiya.
Hanan.
Gwara ne ko kan dare mana. A gwara mu sauri mu kama hanya kan dare yi mana.
To Allah ya kiyaye. To Allah ya sauke ku lafiya.
Amin ya
Allah ya tsare. A da lafiya, a gaida su alhajin dan Allah.
Za su ji shi.
Da Allah mun gode, Allah ya ƙara arziki.
A ni ce da godiya, ce da godiya. To shi kenan, sai kun ji mu ƙarasa wajen
A gaida alhajin dan Allah, a ce ina gaishe shi dan Allah a kiyaye, kin ji ko Allah ya tsare. Allah ya kare. Allah ya kiyaye. Allah ya kare.
Ga Hannatu mai aikin an samu.
To.
Hannatu,
Na Hajiya.
ga Alhaji Kabiru shine mai gidana. Fatan za ki girmama shi ki mutunta shi yadda ya kamata ko?
Insha Allah.
Na san cewa a gida sun gaya miki irin aikin da za ki ko?
Eh.
To, fatan za ki bani haɗin kai mu zauna lafiya. Sannan ba na son ƙazanta. Duk da na ga ke ma ga kinan fes, kin ji ko?
Sai ki je ki nuna mata a ɗakin da za ta zauna. Ina ta tunani wannan za ta zauna ko kai ta, eh, kai ta wannan. Zauna.
Ko kayanki?
Kan shi ne za ki zauna. Ɗakin ki kenan. Wasu hidimomin ki musamman lokacin da mai gidana yake nan. Ki zaman ki a ɗakin, wani abin kike buƙata kya iya zuwa ko daga bakin ƙofa ki kirawo ni. Kin ji ko?
To anti.
Yawwa, bari ma zan neman miki waya saboda inda wani abu sai ki kira ni ta waya. Sannan ba na son ƙazanta. Ba na son ƙazanta. Kin ji ko? Yawwa. Yawwa, to shi kenan, ki aje kayan ki, duk dai abubuwan buƙata ga su nan, kuma da wani abu da kika ga kina buƙata to a ban ɗaki kuma akwai kayan soso da su sabulu da duk akwai su makilin, duk akwai a ban ɗaki. Kike buƙata dai ga su nan. Bari sai ki huta ki wanka sai ki ci abinci kafin mu nuna miki sauran wuraren gida.
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, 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 Hanan.
Ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa.
Lallai ƙawata. Kin kasa kin tsare? Ke kaɗai a cikin gida kin bar rajewarki?
Ya yi min zafi. Daga ni sai shi, ba wani zancen kishiya.
Wannan zama naku yana ban sha'awa. To baki hawan jini, baki ulsa. Sai ki saka ki warar rajewarki, amma wani abu shar.
Me yi min zafi takaicin namiji? Biye masa ya kawai jaza min hawan jini ba ɗaya. Wai na ce ke ya kika gani?
Wallahi kam. A Allah mun gode.
To da kika kammala yanzu sai na roƙa za a zuba mana abinci?
Ki haƙuri, bari in zuba.
Hanan, Hanan, Hanan.
Ƙawata, a sani na ai baki yar aiki.
Hanan, Hanan,
Wannan kuma wace ce? Daga zuwa Kano. ‘Yar maƙotanmu ce. Babu mushinshini in gaya miki shi kenan aka laƙaba min ita, sai ta biyo ni ta taimaka min ta yi waye waye ta min aiki. Ko kuma dama sun ji ma ina hira ina neman ‘yar aiki shine aka tattara muka tuwo min da ita. Kin ganta ne.
Ka taimaka miki. To Allah ya sauke garin kan. Wala a miki wata ma da yar aiki.
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, Hanan.
Fara riƙe wannan kajin. Da hajiyan fa ta dawo ne?
Bata dawo ba, ina ga wataƙila aiki ne mata yawa.
Tana can.
Nan ba huruminta ba ne in dai tana son zaman lafiya da ni a gidan nan. In tana son zaman lafiya.
Me ba?
Wannan ciki kai ka ganta wa?
Allah da kashin wannan mutum ka ce ka
Yarinya ce karama nake gaya. A'a, ta ke yadda ta bani haɗin kai.
yadda ta baka haɗin kan ne.
Wallahi ta ke. Da aiki.
Yaya wannan zaka duk abubuwan da aka yi fataucin abin da ba inda ba a shiga ba. To kuma dan gida abu ya zo gida kuma zaka ce wai ta yadda kai wankan wuta.
To, kuɗi kenan.
A'a, kannan kasu kana ba wa
Allah ba mu ji.
Wallahi ka cika da wani magana da Allah.
To shi ke.
Da ba kuɗin ta ni ma ta aka ce za ta yi aikace aikace a gidan.
Ka san matsalar ni matan nan ta ita ce damuwar ta uwa.
A shaka kake.
A'a.
To yanzu in ka aure wannan karɓa sai ta ce kai abin ka taki taki a hankali. Kai munafiki wallahi to da abubuwanka eh ga ka da kyau, ga ka da abin da ka ga abun ka kuɗi.
A'a. To aiki. Ba gaskiya ne.
A kai daga kaga kai in kana jin daga shi.
A'a, a gidan nawa.
Kai ya ce da kake abubuwanka. Hawan ya ne cin gaban cewa mai idan turawa ya zo, mai idan turawa ya zo ce baka ƙara zo.
Hanan, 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 Hanan.
Ina so ki amince da ni, ki gane zan miki duk wani abu da kike so.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri, dan Allah ka bar ɗakin nan. Kar Hajiya ta san ka shigo ɗakin nan, na shiga uku.
Ta riga ta yi bacci, ba za ta ji ba.
Dan Allah ka fita.
Abba na
Wallahi ka fita ɗakin nan ko in ma ihu ka.
Hanan, Hanan, Hanan. Mun sani ya rabu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne, mai gafarar duk zunubi ne, duk ƙaddarar matana gunsa ne, yadda ya tsara hakan za a yi. Sai ki karɓi ƙaddara Hanan, hakan ya tsara miki rayuwa Hanan. Hanan, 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 Hanan.
Hanne? Hanne?
Hanan, Hanan, Hanan. Hanan, Hanan, Hanan. Mun sani ya rabu shi gafuru ne, afuwan sannan rahimu ne.
Alhaji, lafiya? Me yake faruwa?
Ki saurari abin da zan gaya miki, ki tattara hankalinki gare ni. Hanan, ina son ki.
Alhaji, so?
Ina son ki ƙwarai da gaske.
Alhaji, ka san me bakin ka yake furtawa kuwa?
Kar tsoro ya kama ki, na san abin da nake faɗa. Ina matuƙar kika bani haɗin kai, to za ki samu jin daɗi daga gare ni, kuma zan kula da buƙatunki.
Alhaji, da matsala, ka san idan Hajiya ta ji wannan al'amarin abun ba zai mana kyau ba ko?
A'a, na sani mana, amma wannan ai zai zama tsakanin ni da ke ko?
Gaskiya Alhaji, sai na yi tunani.
Tunani kuma Hanan, haba, na zuwa. Kin gane ne?
Insha Allah Alhaji, ba wanda zai ji zancen nan daga ni sai kai.
Yawwa Hanan, kina ji, idan har kika amince da ni, to fa wannan ba komai ba ne. Don wanda zan baki nan gaba sai kin kasa ɗaga su ma. Kin gane?
Insha Allah na amince.
Hanan, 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 Hanan.